Kotun Ƙoli ɗazu-ɗazun nan ta ƙara tabbatarwa da cewa tsofaffin kuɗaɗe ba suna nan a matsayinsu na kuɗi har yanzu, a ci gaba da karɓar su, ba su expire ba. Amma sai dai kash, Emefiele ya kafe ya turje da cewa sun yi expire. Najeriya ƙasar mu ta gado, gwamna El Rufa'i fa da shi da Yahaya Bello da gwamnan da Matawallen Zamfara sun ƙara koma kotu yau, a inda suka ƙara shigar da ƙara a kan da ya ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗen nan. Amma wannan karin ba iyaka federal government suka shigar ba, har da CBN suka shigar a ƙarar tasu. Kuma bugu da ƙari, da su su uku ne, amma yanzu sun koma su su 10. Amma duba da cewa akwai mutanen da suke ƙara kawo ƙara, akwai kuma gwamnonin da su kuma suke bin bayan CBN, akwai kuma 'yan siyasa da suke bin bayan CBN irin su Peter Obi, Baba Atiku Abubakar da sauran dalilai yasa kotu ta ɗage ƙarar har zuwa 22 ga watan Fabrairu ɗin nan. A taƙaice dai, ra'ayin babban lauyan Najeriya Abubakar Malami da kuma wasu mutanen a social media yana yawo, suna cewa ai daman Supreme Court, wato kotun ƙoli, ba ta da hurumin da za ta taka wa CBN birki, domin CBN tana zaman kanta ne kamar ita ma Supreme Court take zaman kanta. Ko da gwamnonin gabaki ɗayansu za su taru su kai Emefiele ƙara, har sai ya ga dama ya janye wannan dokar, sai dai kuma ko a tsige shi. Bacin an ɗage ƙarar kuma da gwamna Emefiele da Baba Buhari sun yi zaman meeting ɗin gaggawa. A inda wasu suke zargin da cewa kamar za a ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe da kwana 10 ko da kwana 60 ne oho. Amma dai yanzu bai tabbata ba, na haka mu jira zuwa gobe mu ji abin da zai kaya. Allah ya sa mu dace. To fa, gwamnan CBN ya fito ya ce ba su da takardun da su buga muku sababbin kuɗaɗe. Hasali ma sai dai a je a bugo su a ƙasar waje a shigo muku da su. Idan ba ku manta ba, ranar Juma'a an yi meeting na National Council, a inda ɗaya daga cikin bukatun da suka masa shine ya saki kuɗaɗe su yawo a hannun jama'a. A inda aka ce mun a wajen bada amsa ne yake ce musu ba zai yiwu a saki waɗannan sababbin kuɗaɗen su dinga yawo a hannun jama'a ba kamar da tsofaffin suke yawo. A inda ya kara da cewa idan kuma aka yi haka ma an ma ɓata abin, shi da yake so a koma abubuwa online. Kuma bugu da ƙari, an yi shekara da shekaru ana buga tsofaffin kuɗaɗen nan, a yanzu ba masu da mawai takardun da su iya buga irin waɗannan kuɗaɗen masu yawa. To kun ga bayanin dogo ne, sai aka yanke iyaka inda yake cewa ba a da takardun da za a buga sababbin kuɗaɗe. To as usual, kun san idan suka tashi sakan matari sun iya saka shi paragraph by paragraph. However, karanta paragraph ɗin farko, suka ce, "We also wish to state that the NSPMC has the capacity and enough materials to produce the required intent of the naira." A taƙaice da sun dai ba wai ba su da takardu bane babba a niyyar bugo muku nerorin bane. Sannan kuma a paragraph ɗin ƙarshen suka ce akwai wani voice note ɗin ƙarya da yake yawo na cewa za su rufe wasu bankuna. To su ba bankin da su rufe ba, su wannan magana da kowa ba. Wanda suke zargin da cewa kamar 'yan siyasa ne suke amfani da waɗannan labaran domin su tayar da hankali. To a ƙarshe, kuna ganin da cewa wai shin da gaske takardun ne babu, kawai sun fito suna wannan paragraph ne domin su goge mana hadda, ko kuma dai da gaske eh akwai? Allah ya sa mu dace. To a halin yanzu kusan za a ce jikin Baba Buhari ya yi laushi game da wannan canji. Wai sai muka wayi gari Baba Ganduje ya kai Baba Buhari kotu akan canjin kuɗin nan. Na rasa ma ta wani labari zan fara cikinsu, amma fa duka sai mun yi su. Na farko, mutane suna ganin da cewa jikin Baba Buhari ya yi laushi, domin kuwa yau da safen nan ya amince zai bi umarnin kotun ƙoli da ta bashi akan cewa a cire wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Duk da dai babban lauyan Najeriya, wato Attorney General, ya ce akwai dalilin da yasa Supreme Court ba su da damar da su gindaya wannan umarni, amma dai Baba Buhari ya kwantar da kai, ya ce za a bi wannan doka. A taƙaice dai Baba Buhari ya yarda da cewa a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗe har yau mata kunu. To kuma a nan matsalar take, mutane da yawa sun ce fa wannan ƙarin da aka yi ba talaka zai amfana ba, za a ruguza talakawa ne kawai. Wannan ƙarin da aka yi ba wanda zai amfana sama da 'yan siyasa, domin su ake zargi sun tara kuɗi su sai ƙuri'u da shi. In dai so ake yi abu talakawa, to kamata ya a wadata sababbin kuɗaɗe su je hannun kowa. Wanda akan haka ne majalisar dokoki na Najeriya suka zauna suka buƙaci Baba Buhari da CBN da a wadata sababbin kuɗaɗe. Wanda yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa Baba Ganduje shi ma kai ƙara da nufin yana son a wadata kuɗi a hannun mutane. Amma mutane da yawa sun ce zargin da ake na cewa 'yan APC sun haɗe kai suna so su yi Baba Buhari wulaƙanci ganin mulki ya sauka daga hannun shi ya fara tabbata. Shi dai Baba Ganduje an ce ko a ƙarar da ya shigar shi yayi ne domin talakawa, domin baya son ya ga talakawa suna cikin tashin hankali. Amma wasu na ganin da cewa ya kai wannan ƙarar ne domin buƙatar gaban shi. Shin me ra'ayinku dangane da ƙarar da Baba Ganduje ya kai? Allah ya sa mu dace. To mun waye gari dai a Najeriya bankuna sun daina karɓar tsofaffin kuɗaɗe, kuma kun san waye ba su umarni? Godwin Emefiele. Uwa uba, tsabar da aka shekara da shekaru ba a amfani da ita, har da bankunan da suka biya customers da tsaba yau ɗin nan. Idan ba ku manta ba kuma, Supreme Court, wato kotun ƙoli, ta ba wa federal government, gwamnatin tarayya, umarni da cewa a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe har sai an yanke shawarar ƙarshe. To anan abin ya fara bada ma'ana, domin kotun ta ba wa federal government umarni ne, ba CBN ta ba wa umarni ba. Idan ba ku manta ba, har babban lawyer Najeriya, wato Malami, ya fito ke cewa Supreme Court, wannan kotun ƙolin, ba su da hurumin da za su dakatar da CBN domin aiwata wannan dokar. Wanda daga baya kuma da shi da Baba Buhari suka fito suka yi mubaya'a.
Mutane da yawa fa sun ce Baba Buhari da shi da Malami da CBN gwamna haɗuwa suke waɗannan gwamnonin wayo. Domin kuwa a fili sun fito sun nuna cewa sun bi dokar kotu kuma ba su saba doka ba. Inda a ce ba su bi umarnin kotu ba, to za hukunci zai hau kansu, amma sun bi umarnin kotu. Amma kuma tunda ba CBN aka ba umarnin ba, kun ga CBN sun ci gaba da aiwatar da abin. To dai a taƙaice, idan kana da kuɗi ba yana nufin yayi expire ba, amma ba za ka iya kasuwanci da shi ba according to CBN. Ga hanyoyin da kaɗai za ka iya bi wajen kabatar da shi kuma daga 15 zuwa 17 ga watan February ɗin nan, in aka ya wuce haka baka yi ba, to kuɗin ka yayi asara. Na farko, sun ƙara nuna ta a pejin nasu, sun ce wannan fa abin ba wai canja ma kuɗi za a yi ba, kawai za a sama kuɗin a account ɗinka ne. Ga hanyoyin da za a bi wajen canja, ku tsayar da bidiyon ku karanta. Gashi nan, sai ka je ka cike wani online form, sannan ka je ka saka bankin ka, sannan ka BVN number ɗinka, sannan dai har zuwa ƙarshe. Bara kuma mu jira mu ji gobe me za su ce. Allah ya sa mu dace. To fa, wata sabuwa, Attorney General of the Federation, wato babban lauyan tarayya na Najeriya, ya buƙaci wannan Supreme Court ɗin ta jiya da ta yi watsi da wannan ƙarar da jihohi guda uku suka yi mata. Idan ba ku manta ba, jiya Supreme Court, wato kotun koli, ta ba wa CBN umarni da cewa kada ya kuskura a kansile tsofaffin kuɗaɗe, a ci gaba da amfani da su har abada. Hausa suka ce gaba da gaban tawaye aljani ya taka wuta. Nan fa babban lauyan tarayya, wato Attorney General Abubakar Malami, ya fito ya ce ba ku da wani dama da ko isa ku hana wannan wa'adin ya cimma. A ƙarshe ma ya buƙaci kotun ƙoli da ta yi watsi da wannan ƙarar tasu. To abin kuma ya koma kamar siyasa, don Baba Bola Ahmad Tinubu ya fito shi dai har ga Allah wannan cinin da aka yi talaka kaɗai yake tausayawa. Shi yasa ba baya so a kuntata wa talakawa. Su har a wajen mutanen campaign din shi ma suka fito suka ce Abubakar Malami shi ma maƙiyin talaka ne, saboda ya nuna yana bin bayan CBN akan wannan canjin da aka yi. Su kuma ta ɓangaren Baba Atiku da Peter Obi suna bin bayan wannan canjin 100%. A wani lokacin ma har gugar zana suke Baba Bola Ahmad Tinubu, suna ganin da cewa idan har kana da gaskiya, mene zai sa hankalinka ya tashi har ka tura gwamnoninka wajen Baba Buhari? Na ga wani ma ɗan Kaduna a social media yana cewa, Malam Nasir El-Rufai, da Allah idan zaka ƙara shigar da irin wannan ƙara, ka shigar a matsayin ka ɗan jam'iyyar APC, kada ka ari bakin 'yan Kaduna ka ci musu albasa ka shigar musu da ƙara. Well, a matsayina na abis ɗinku na gargajiya, shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan Najeriya a wannan ɓangaren shine har sai ranar da Baba Buhari da CBN suka fito suka ce sun kansile wa'adin nan tukunna za ku yadda wai ya kansilu. Ni ba ɗan siyasa ba ne ba, amma kada wani ɗan siyasa wai ya zo ya maka alƙawari ya ce wai ka ajiye tsohon kuɗinka, idan ya ci zai canja maka, idan kuma bai ci ba fa? Ya Allah, cikin 'yan takarar na Najeriya, ya Allah ka fi mu sanin wanda ya fi dacewa da mu a Najeriya. Ya Allah, ko muna son shi ko ba ma son shi, ya Allah ka turo mana shi ya jagorance mu. Allah ya samu dace. To fa, yau Baba Buhari ya ƙara zama zaman meeting da shi da gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele, duk dai akan wannan canjin kuɗin. Kusan za a ce wannan shine meeting na ƙarshe kafin a faɗi sakamako na ƙarshe akan wannan canjin kuɗin da aka yi. Ba da shi kaɗai ya gana ba, ya gana da sauran mutane irin su Abdulrashid Bawa, shugaban EFCC, da kuma Aminu Waziri Tambuwal, shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya. Kai har da ma shugaban INEC, wato Professor Mahmud Yakubu. Idan ba ku manta ba, Buhari ya yi alkawarin da cewa zai dawo da 'yan Najeriya bayan kwana 7, zai dawo da 'yan Najeriya da sakamako na ƙarshe game da wannan canjin da aka yi bacin zaman da ya yi da gwamnonin APC guda 13 nan. Bacin dai an gama wannan meeting, abu ɗaya suka fito suka faɗa a fili da cewa shugaban INEC ya nemi haɗin kan shugaban bankin CBN domin a gudanar da harkar zaɓe lafiya. Kuma gwamnan CBN ɗin ya alkawarin zai bashi haɗin kai, musamman wajen biyan ma'aikatan zaɓe da cash. Mutane da yawa sun ce tunda suka ji shugaban INEC yana roƙon gwamna Emefiele da alfarma, suka ce sun san ai sakamakon da Baba Buhari zai zo ya gaya mutane bayan kwana 7. Na farko, babu magana cire wa'adi na karɓar tsofaffin kuɗaɗe kamar yadda gwamnonin APC suka buƙata, da cewa kada a saka wa'adi, a bari da kaɗan da kaɗan da kaɗan har ya ɓata a wajen jama'a. Kuma idan ba ku manta ba, wata Federal High Court a Abuja ta fito ta ba CBN umarni da kada ya kuskura ya ƙara deadline ɗin karɓar tsofaffin kuɗaɗe. Sai kuma abu na biyu, babban abin da Baba Buhari zai fito ya gaya mutane shine ko dai ya ce ya ƙara withdrawal limit, ko kuma a ce an ƙara yawan cash a wajen jama'a, ko kuma ma a ki canja komai. To Allah ka iya mana, Allah ya samu dace. To fa, Baba Ganduje shi ma ya fita ya magana akan wannan canjin kuɗin. A cikin maganganun nashi, wasu mutane da yawa sun ce fa yana ƙoƙarin ya tura Baba Buhari sako ne indirectly, wasu kuma sun ce a'a, alamu ne da ya kamata a ce mutane shiga taitayin su, domin za ta iya wannan zaɓen da za a yi a yi tashi hankali a cikin shi. Bara dai ku ji da kunnen ku. Kamar yadda ku sani, wata babbar kotu a Abuja ta fito ta hana Baba Buhari da kuma CBN ƙara wa'adin karɓar tsofaffin kuɗaɗe a Najeriya. Sannan kuma ta hana maganar kansile ko kuma ajiye maganar canza sababbin kuɗi a gefe. Nan fa a statement ɗin Commissioner of Information a Baba Ganduje ya ce abin yana damun shi, duba da cewa akwai wasu mutane da suka kasance dalilin su ne aka kansile zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya na 12 of June 1993, tun kafin haifo su daga cikin ku da yawa. Sun zo suna amfani da wannan rikicin da ake yi dan canjin kuɗin nan, suna so su yi wa democracy ɗin Najeriya zagon ƙasa.
Kamar da Channels TV suka rawaito, suka ce ya Baba Ganduje ya ce waɗannan mutane suna suna aiki a jam'iyyu, amma kuma suna aiki kai tsaye da babban abokan hamayyarsu, wato PDP, domin a tusa mutane wannan cashless policy ɗin da ba sa so, sannan a cutar da su. A nan kuma dai kun ga ce da CBN da masu supporting ɗin CBN ya yi amfani da kalmar harsh da kuma insensitive. To, me ra'ayinku dangane da wannan magana da Baba Ganduje ya faɗa? Allah ya sa mu dace. A yayin da ake girgizar ƙasa a Turkey da kuma Syria, scientists sun gano da cewa nahiyar Afirka fa tana nan tana ci gaba da darewa. Kan taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, sun gano da cewa nan da wani ɗan lokaci kaɗan Afirka ma ta dare gida biyu baki ɗaya, ruwa ya shiga tsakani. A wani research da na karanta, scientists ɗin sun ce da duniya asali a haɗa ake. Idan kun kula, nan ɓangaren South America ne da ɓangaren Africa da a haɗa ake. Ruwa ya tsaga ya raba, shine can America take tafiya ta can nesa, mu muka yi nesa daban. Idan kun kula, an ɗauko ɓangaren South America aka haɗa da ɓangaren Africa, za ku ga ya shiga cip cip ya haɗe kamar socket. Scientists ɗin sun ce darewar da Africa ta fara yi zai iya raba Africa gida biyu ko gida uku. Wannan darewar ta fara daga ƙasar Kenya ne, Allah ya kiyaye ba a cikin gari ta fara ba, daga daji ta fara, wanda an ce nan gaba kaɗan ruwa zai shiga cikinta. Wanda in dai har ruwa ya shiga kuma aikin gama ya gama, rabuwa ta zo. A wasu wajajen ma ta kan titi rabuwa ta sosai, an zuba ciko tukunnan mota take wucewa ta wajen, kun gani. A halin yanzu dai wasu 'yan kanzagin sun fara saka ɓangare ɗaya Afirka A, ɗaya kuma ɓangaren Afirka B, wasu kuma gaddama suke, muni a A, muni a B, wasu kuma suna ganin da cewa wannan abu ne da ya kamata kowa ya mai da hankalin shi akai. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ya samu dace. Girgizar ƙasa ta yi sanadiyar mutuwar rai sama da 3,400 a ƙasar Turkey da kuma Syria. Mutanen garin kawai suna zaune suka fara ganin dogayen gininnika suna zubewa ƙasa, suna rushewa da mutane a ciki. A taƙaice dai sun ce sama da gidaje 5,606 sun ruguje a sanadiyar wannan girgizar ƙasar da aka yi. Suka shaida da cewa wannan girgizar ƙasar ƙarfinta ya kai kana kan gada ta girgizo ka jefo ka ƙasa. Kuma tun da century ɗin nan ya kama ba a sami girgizar ƙasa da ta kai ƙarfinta ba ma a nahiyar baki ɗaya. A cikin wasu videos ɗin, alal misali wannan, za ku ga ana zaƙulo yara daga saman ginin wanda ginin ya danne su. Ban iya saka muku bidiyon a nan ba saboda TikTok za su ce ina nuna muku abin da bai dace ba. Zan saka muku shi a Instagram story na, ku je ku kalla. A ɗaya bidiyon ma jariri ne aka zaƙulo shi da ƙyar daga cikin ginin, uwarsa ma ta ƙi fitowa saboda abin ya danne ta. Shi ma zan saka muku shi a Instagram story na, ba za ku iya ganin shi a nan ba. A taƙaice da zancen da nake muku yanzu, mutanen garin sun kasa zaune, sun kasa tsaye, kowanne ya shiga gida suna waje. Daga wannan gidan ya rushe sai a matsa a canja, a matsa gefe a jira faɗo wani, sun rasa inda su shiga. Gashi kuma ana ta faman yin ruwa, gashi kuma ginin danna mutane yake. Gaba ɗaya hankalin mutane ya riga da ya tashi, suna ta faman kuka a social media, inda ka zagaya za ka gansu. Daga an zo ana kafin a gama da waɗannan ana ceto su, sai a ji gini ɗaya ya ruguje, sai wanda Allah ya da rabon kwanan shi a waje shi zai fito ya tsaya a kan titi. A taƙaice dai yanzu mutane 3,400 ne suka rasu kamar yadda na gaya muku, wai hakan ma iyaka waɗanda aka gano aka iya zaƙulo gawarsu ko kuma aka rasa neme su aka rasa kenan. Ko maƙiyinka ba za ka masa fata girgiza ƙasa ta same shi ba. Allah ya subhanahu wataala ya kare mu baki ɗaya. To jama'a, akwai babban matsala domin an nemi Belgorod submarine an rasa. Belgorod submarine shine ɗaya daga cikin manyan makaman nukiliya da suke duk duniya wanda yake mallakin ƙasar Rasha. An neme shi an rasa a station ɗin shi a ƙasar Rasha, wanda ya tayar da hankalin mutane da yawa a faɗin duniya. Mutane suna tunanin kamar President Putin ne ya amfani da wannan dama domin ya ɗura wa kowa da kowa ruwa a cikin shi. Idan kun kula, wannan shine description ɗin Belgorod submarine. Masana ilimin kimiyya su ce idan har aka kuskura wannan nukiliyan aka harba shi, wannan Belgorod submarine ɗin daman duk duniya babu kamar shi, domin makaman da suke cikin shi ma ba ma intercontinental ake ce musu, ba ma international ba, intercontinental, daga Africa ka misali Europe zai iya tsallaka ya musu arna ya musu ta'adi. Idan aka kuskure suɓuce, to zai iya ƙetarowa har Afirka ya saka mana ambaliyar ruwa wanda ake kira da tsunami. Idan ba ku manta ba, na taɓa gaya muku cewa ƙasar Rasha take supplying ɗin sama da kaso 2 bisa ukun gas ɗin da ake amfani da shi a Europe. Har ta kai ta kawo ƙasashen NATO suka haɗa kai suka dinga sanction ɗin Rasha. To ai kuwa uwar bari da suka rasa yadda su Turawa, satukan da suka gabata suka je suka nemi da su buɗe wannan pipe ɗin da ke shigo musu da gas daga cikin Rasha, su ci gaba da siyar gas daga cikin Rasha. Ai ku kafin ka ce mene aka nemi pipe aga pipe ya fashe. Wanda mutane da yawa suna zargin President Putin ne shi ya fasa pipe ɗin saboda ya nuna musu cewa fa yanzu sai su ci gaba da gasuwa. Ta ɗaya ɓangaren kuma wasu mutane sun ce wannan Belgorod ɗin fa ba ɓata ya ba, wai service ake masa. Wanda mutane da yawa sun ce maganar bata inganta ba, domin indai har za a mata sa service za a yi notifying mutane. To Allah ya raba mu da mugun ji mun gani, Allah ya sa mu dace. Amsa tambayoyi. To wane ne Abis? Kai ɗan wane gari ne? A wane gari kake zama? Shekarar ka nawa? Wace ce budurwarka? Waye ne mahaifinka? Yaushe za ka yi aure? Dan Allah kai ɗan jarida ne? Dan Allah ina kake samo labaranka?
Menene favorite topic ɗinka a mathematics? Dan Allah, shekarar ka nawa? Hado ne tambaya, da Allah ya riƙa nawa kake ji? Akwai da tambayoyi da yawa, bari mu fara ansa waɗannan. Na farko, asalin sunana Abubakar, Abis ɗin haɗin sunana ne, Abubakar Bello Ismail. Mahaifana sun haife ni a garin Kano, na yi primary ina a Hotoro, wani a kwararren Tsame Boka, a wata makaranta na ce mata Irshadu. Daga nan Irshadul Musulmi ne, daga nan kuma na junior secondary school ina a Precise, duk da a kwararren Tsame Boka ne, daga nan na secondary school ina a Wudil. Commercial kenan, bacin na yi kandi, Allah ya rufa min asiri na ci JAMB. Daga nan na samu admission a Wudil, still na karanci mathematics a KUT, na gama 2017. Na yi service a Kogi State 2017 zuwa 2018. Ina gama a wata na gaba na samu aiki a banki, wanda daga nan ne aiki a banki har zuwa wajen 2020. Bacin na samu admission a Germany, sai na bar aikin banki na taho masters. Sannan na aiki da banki ma na fara masters a BUK, wanda na taho na batta. Tambaya ta biyu, wace ce budurwar Abis? Babu, bani da budurwa da gaske. Tambaya ta gaba, a wani gari kake zama? Wallahi ban san me yasa bani, I'm not comfortable answering questions like this. Shi yasa ban taɓa fitowa TikTok wai na ce ina zaune a waje kaza ba. So to answer your questions, ina karatu ne ko ina zaune a Germany ne a yanzu. Tambaya ta gaba, da Allah ka dan jarida ne? Ni ba dan jarida bane ba, ni ina karantar mathematics ne, lissafi. Sannan kuma ina kake samo labarai? Ina da spies, ina me zan ce ne, idanuwa a kusan ko ina, labarai ta ko ina, daga abu ya faru za ga an turo min shi, ni kuma ne bincike akan shi. Kai ma zaka iya bincike akai, zaka iya kawowa. Abis, yaushe zaka yi aure? Zan yi aure insha Allah. Kamar yadda gaya muku, ban da tsayayya har yanzu. So idan kin shirya ko kuma kana da wata wacce kamun kamu, bismillah, me a ciki, sai a yi ai. Sai kuma tambaya ta gaba, Abis, me ne favorite topic ɗinka a maths? To a rayuwata ina son maths sosai wallahi da kasan zuciya. Ina tunanin ban iya karanta komai ma in ba mathematics ba. Tambayar da ya kamata ka min shine, wani topic ne ba na so a maths ko kuma ba na jin daɗin yin shi? Kuma shi ma sai ka bambance a secondary, a jami'a ko kuma a masters level. Kar bidiyon siya ba, zan saki part na sauran tambayoyi.